Barkanmu da kuma labaran zai dora. Ƙungiyar samarin musulmi ta ƙasa ta Munazzamatu Fityanul Islam ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta yi duba na tsanaki domin samar da hanyoyin da 'yan Najeriya za su samu sauƙi daga halin matsin da suke ciki. Shugaban ƙungiyar na ƙasa, Dr. Abdullahi Mahmud Salga, shi ne wannan kiran a yayin da yake gana da manema labarai a nan Kano.
Yi ƙoƙari da Allah a rage mana, wanda duk hanyar da za a yi ta zama an sauwaƙe wa talaka wannan. To wannan ƙungiya tana roƙon gwamnati da su yi, saboda me? Saboda tarihi, idan suka yi alheri har abada an rubuta shi, idan kuma aka samu wani wahala ko wani abu za, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ingantacce, ya ce wanda duk aka bashi nauyin al'ummarsa ya tausasa musu, to Allah ya tausaya masa. Wanda kuma aka bashi nauyin al'ummarsa ya gallaza musu, to shi ma Allah ya gallaza masa. To wannan addu'a nake nema, saboda ita nake kira ga shugabanni su duba wannan, wanda bakinsa baya magana sai daga wahayi, kuma baya roƙo sai Allah ya amsa masa. To saboda kar abu ya zo ya zama na wato ya zama su ma a gaban su yadda ake so. Da haka muna fata Allah ya tsaya musu, Allah ya riƙa musu, kuma zaɓen da za a yi nan gaba Allah ya yi mana kyakkyawan zaɓe na alkhairi. Allah ya zaɓa mana wanda za su jikan mu, su tausaya mana.
Shehin malamin ya kuma kira ga gwamnan babban bankin ƙasa da ya fito fili ya yi wa 'yan Najeriya cikakken bayani kan batun sauyin kuɗaɗen ƙasar na duba da yadda ake fargabar wasu sauye-sauye a jikin takardar kuɗin.
Najeriya ta zama naira ta ƙara yin faɗuwa tun yanzu, daga yin canjin canji har wasu na kaiwa 800, dala ɗaya 800. To so muke kamar yadda mai girma shugaban ƙasa yake mana alƙawari cewa idan ya hau naira za ta ƙasa, to a duba a gani, alƙawari kuma yana da kyau a cika shi. Don haka ta zo ƙasa muke, ba ta yi sama ba. Abinda 'yan uwa musulmi suke nema na cewa a bar wannan wato sunayen da suke kai da aka saba da su, saboda wasu mutanenmu da ba su yi karatu ba kar su shiga cikin ɗimuwa. To ba don wani abu ba, muna roƙonsu da wannan yawo na wannan ƙungiya ta mai albarka da yawun dukkan wanda suke memba nata na dukkan Najeriya, wanda suke fiye da mutum 500,000, muna fata za a karɓi wannan amsar na.
To madalla, yanzu kuma sai rahoton tattalin arzikin ƙasa.